Biyo bayan tsadar rayuwar da ake fama da ita musamman a Najeriya, wata mata ta bayyana cewa ta zaɓi mutuwa a kan rayuwar da take ciki a yanzu na ƙunci da wahala. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin wannan wata ne na Fabrairu, wato February a Turanci, aka sha fama da tsadar rayuwa a Najeriya sanadiyar tashin goron zabin da dala ta yi, wanda hakan ne ya sa saukewar darajar naira a faɗin duniya. Hakan ta sa kayan masarufi da ma sauran abubuwa da dama sun ƙara kuɗi, da kuma abubuwa da suka dagula al'amura. Wata bidiyo ta ɗauki hankali na wata mata yadda ta bayyana a shafin BBC Hausa, yadda ta bayyana rayuwar take ciki bayan hauhawar farashi da suka faru a yanzu, wanda ta gwammaci mutuwa da rayuwa.
Amma ita tafi ƙarshe, ita tafi sauƙi a wannan yanayin da ake ciki. 3,200 ce mai kyau dai. Yanzu wannan shinkafa ga ta a fafata ce, kwananta wallahi sai mun siya 1,800 nan kwananta, haka ɗin ma ba ma iya siyan ta. Sai dai ka siyi gwangwani uku ce gwangwani huɗu ka zo ka dafa da yara ku lallo mata. In an siyo wallahi wallahi sai mu awa 3 awa 2 muna tsintarta. Sai ai awa 3 awa 2 muna tsinta a fafata ɗin nan. Ana tsintarta. A hakan ma sai na sa yara mu haɗu da yara, wannan ya tsinta wannan ya tsinta.
Suna na Wada. To gaskiya a yanzu dai talakawa zan iya cewa ba su da abincin da ya wuce wannan abincin shinkafar da ake cewa a fafata. A baya da mutane ma ba su santa ba. Sau a can idan kamfani ya yi ya fitar da ita, a buhunan ma da ake sa mata ake rejected.
Yanayin ta a baki kana ci ɗaci za ka ji. Kana cin ta a bakin ka ɗaci ba daɗi, kawai sai dai ka ci. Wallahi ba daɗi, dan wallahi in na ci ma ni zuciyata tashi take. Ba na son ta, kuma in na ce zan fiye cin kwaki, haihuwa ne ko sati na duka duka ko 40 ban yi ba. In ce zan ci kwaki nan ma kaga ai ba zai yi ba, mutum yana jego, to wallahi ba na iya cin ta. Kawai cin ta nake yanzu ma sai dai wata ran da yake salaba ya shigo, na siyo salaba na 30 sai in ɗan kwaɗanta in ci. Mun bakwai wannan shinkafa gwangwani huɗu ce zan siyo, wallahi sai da yanzu zuba musu a kwano kowa ya laumata. A haka yayi da gero, gero ya gagare ka, gero sai ka sa 2,000 za ka siyi kwanon gero. Ya Allah ya Ubangiji, a yanayin da nake ciki ‘ya'yana guda bakwai, ni ta takwas, mai gidana na tara. Wallahi Allah naira 1,000 ce nan za a bani ita dare da rana da safe. Yake wallahi yanzu in na ji asibiti ma sa za a ce jini na ne ya hau, na dinga lissafin ma ya zan yi. Dan wallahi sani da wannan rayuwa da muke ciki, mutuwa kama ita tafi ƙarshe, ita tafi sauƙi a wannan yanayin da ake ciki.
Allah ya kyauta. Za mu so ku ajiye mana ra'ayoyinku bayan kallon wannan bidiyon domin halin da mutane suke ciki a Najeriya, musamman waɗanda suke da ƙaramin hali, waɗanda suke cikin bala'i da kuma haƙula'i na tsadar kaya. Ku danna like sannan ku yi share na wannan bidiyon domin ya je kunnen 'yan uwa da abokan arziki domin su ga halin da wannan mata ta shiga. Allah ya kyauta.